بقصاص منه، ولكن الفئات الضالة عملوا المكر والخداع وإذكاء الفتنة، فدارت معركة صفين بين علي ومعاوية، وسببها هؤلاء الغواة والضلال الذين يوقظون الفتنة بين المسلمين.
Tayyib. Kun ga wannan yaƙin Jamal wanda Aisha ta taho da waɗansu sahabbai su Talha da Zubair, duka yan aljanna ne, da Talha da Zubair din duk suna yan aljanna ne tun suna da rai, cikin ashara mubashiruna bil janna. Suka tafi wurin Aliyu a yi magana ta fahimta, a warware wannan kadiyar. Abin da ya faru ya faru kamar yadda kuka ji. To bayan nan sun maƙama Mu'awiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, shi ko Mu'awiya dan Abi Sufyan sai ya miƙe fi Sham, a can Sham, a Syria kenan. Dama shine gwamna, shine gwamnan wurin. Usmanu ya naɗa shi gwamnan Syria ko Sham a wannan lokaci, wato nan Syria haɗa shi Jordan, Palestine, duk waɗannan wuraren duk shine gwamnan su a lokacin, ana ce mai Sham. To gashi an kashe mai shugaban ƙasa, gashi abin da ya ji manyan sahabai suna tattauna, ga yaƙi ya taso. Don haka sai shi kuma ya riƙe wannan wuri nashi shi ma a matsayin ba zai sauka ba a matsayin gwamna, yana nan a yadda yake a shugaban wannan yankin. Sai ya ɗauki makami shi ma a kan Sayyidina Ali bin Abi Talib, cewa tun daga yaƙi ya ɓalle, to su ma za su ci gaba da yaƙi, su ma suna neman jinin Usman bin Affan. Shi kuma Sayyidina Ali ba yadda ya iya ne, al'amari ya mai yawa, al'amura sun rikice, ƙasa ta hargitse, yana so abubuwa su ɗan kwanta, sannan sai a samu a fitar da komai sala-sala. To ga matasan nan sun shigo, sun ɗau makami, sun dame al'amura gaba ɗaya, kuma su manyan ga yanayin tsakaninsu, da ana sulhu kuma abu ya lalace, yaƙi ya tsinke kuma sun ta da yaƙi. To da wannan abin ya faru, wato yutalibuna bi qatl Usman, shi ma Muawiya ya tashi ya ce yana bin jinin Usman bin Affan lil qisas minhum, a kamo su kotu a yanke musu hukunci. Walakin alfi'atu dalla, amma ita wannan jama'a batacciya wacce take kashe Usmanu, take kashe mutane dan kar a yi sulhu ɗin nan, amilul makr wal khida, sai suka kulla makirci da yaudara, wa iz'a'il fitna, da motsa fitina. Fadarat ma'arakatu Siffin. A wannan lokaci sai sabon yaƙi kuma wani mai suna Siffin shi kuma ya samu. Yaƙi ne shi kuma wanda yake baina Aliyin wa Muawiya. Shi Aliyu bin Abi Talib yana yaƙi da jama'a daban-daban kenan ko? Gashi nan yana fama, nan yana so a yi sulhu da gefen Aisha da Muawiya da abin nan Zubair da Talha. Yawwa, ana so a gyara nan. A lokaci guda kuma ga fitinannu da suka shigo sojojin shi khawarijawa, bai yarda da su ba. Ai bayani inda zai yi faɗi za ku ji inda ya sa wuta ma ya riƙa ƙona su. Sojojin shi ne ba a cikin jama'an shi suke, amma imanin shi ya fi mai wannan goyon bayan nasu, har sai da aka mai faɗa. Su Abdullahi da Abba suka ce baya halatta wannan, sai ya janye yanzu ya daina ƙona su, saboda sun zo da waɗansu a ƙa'id ɓatattu a kan shi. Soyayyan ma sai ta kai ga an ƙirƙiri wata aƙida an jingina mishi. Shi yasa yake faɗi a wannan baitin waƙa, lamma ra'aytul amra amran munkar ajattu nari fa da'awtu qambara. Ya kira Kambar ya sa a ƙona mishi su, wani ne cikin sojojin shi. To yana fama da nan na biyu kenan. Sannan ga kuma fama da yake yi da Muawiya bin Abi Sufyan a Syria, cewa shi kuma zai yaƙe shi saboda shi ma yana bin jin. Uku kenan, abubuwa sun mai yawa. Wanda dai daga ƙarshe khawarij din su suka kashe Aliyu kuma 'yan sojojin nashi, cikin maƙiyan sojojin, cikin waɗannan sojojin su suka je suka kashe shi da asuba zai je sallah.
Fitina ce ba daɗi, ba daɗi, amma dole kai Ahlus sunna ka samu mawkifinka a me ka tsaya a kai, abin da musulun farko suka tsaya a kai, shikenan ka huta. Wa sababu ha haula al-ghawat wa-dullal, sababin wannan yaƙi na Siffin, waɗannan batattun nan dai su ne dai ruɗaɗɗu batattu, allazina yuqiduna al-fitna bainal muslimina, wanda suke ta hura wutan fitina tsakanin musulmi. Mu je a gurguje ko?
الأمر بقتل علي رضي الله عنه، قتله الخوارج الذين خرجوا على عثمان، ألحقوا عليا به وقتلوه، ليس قصدهم العدل والإنصاف، بل قصدهم الحقد والانتقام، وأرادوا قتل معاوية وعمرو بن العاص وعلي بن أبي طالب، ولكن الله نجا معاوية وعمرو بن العاص، ونفذ قدر الله في علي رضي الله عنه فاستشهد.
Wallahu almusta'an. Wantaha al'amru bi qatl Ali. To duk dai da fitinan ta fitina, ƙarshen ta aka kashe Ali bin Abi Talib. Wani mutum mai suna Abdurrahman bin Muljam. Shi Abdurrahman bin Muljam cikin sojojin Aliyu ne, cikin masoya Aliyu ne. Bal tarihin shi ma aka ce da Ahlus sunna ne ma, mai son sunna da sauransu, amma sai ya auri wata ‘yar uwan uban shi, ‘yar ɗan uwan uban shi, cousin. Aka ce ita mai ra'ayin khawarij ne, karka aure ta. Yace mace ce wannan ba matsala. To aka ce ita ce sanadiyyar dilmiya shi wannan aƙida ta khawarijanci. Bayan da ya aure ta sai ya zamo cikin manya-manyan matasan harkar, saboda abin da harka ake yi da ƙungiya ne da harka da motsi, amma ba da ilimi ba ne. Da abin ya kai ganan sai suka zauna suka yi taro, suka faɗi waɗannan mutanen guda uku, suka ce su ne fitinan ƙasar musulmi kakaf. Kun ji yadda 'yan caji suke kawo waraka su a ƙwaƙwalwarsu, ba da ilimi ba. Imam Malik ya ce ba abin da zai gyara al'umman ƙarshe sai da abin da ya gyara al'umman farko. In ba shi ba, ba abin da zai gyara mu. Su kuwa da ƙwaƙwalwa suka ce a kashe mutanen nan uku za a samu zaman lafiya a ƙasa. Su tunaninsu kenan, zuwa ya huɗu ba a ce a kashe wani, a kashe wani, a kashe wani, wai su a ganin su shine zaman lafiya. Sabuwar fitina za a buɗe, a kashe wane da wane. To amma har yau muna kalubalantar yan sururiya su fito mana su ce su ba su tare da wannan huduban, su ce huduban ba daidai ba ce, su ce Allah wadan wannan huduban, su ce duk inda aka ji wannan a ƙona a lalata. Su fito su faɗa, ba za su faɗa ba, ba za su faɗa ba, suna tare da ita. Ala ayyi halin dai, da Ali bin Abi Talib da Muawiya bin Abi Sufyan da Amr bin al-As, wai a kashe ukun nan, in an kashe su za a samu zaman lafiya. Suka shirya suka je suka kashe Aliyu bin Abi Talib, shine nan da ake magana da asuba. Sun tsara abin, aka ce asuba na ƙarshen wata, rana kaza na ƙarshen wata da asuba, duka a yi, sai duniyar musulmi su tashi da wannan labarin, a rasa ina za a je ma. Domin Ali bin Abi Talib yana Iraki ne, Muawiya shi kuma yana Syria ne, Amr bin al-As shi kuma yana Egypt. Don haka ƙasashe daban-daban. Don haka suka tsara a je a yi a ƙasashen nan da asuba lokaci guda, sai duk a rikice ƙasar musulmi, a rasa ma ina za a. Iraki a je a yaƙi, ko Misra ko kaza, sai a ce da su yi nasara. To shine su tsarinsu, kullum mitin ake yi. Wa idh yamkuru bika alladhina mene, haka nan makirci. وانتهى الامر بقتل عثمان علي بن ابي علي، بقتل علي رضي الله عنه، فقتله الخوارج. خوارج suka kashe shi, alladhina kharaju ala Usman, su dai wanda suka yaki Usman, su suka zo suka yi wannan. Wa alhaqu aliyan bihi, suka hada Aliyu da shi ma, shi ma an kashe shi ya tafi. Wa qataluhu, suka kashe shi da wuka, aka wurge shi akai har da kwakwalwar shi aka ce ta fito waje, zai ji sallah asuba aka kashe shi. Su a ganin su sun kashe banza, wallahu almusta'an, jinin shi ba zai tafi a banza ba. Wai har da baitin waƙa fa suka mai fa na yabo.
Ku duba, wai ni da a ce ba alaka da addini ma ba wani damuwa da za mu ji, wannan fitina ce kawai, amma addini ne, wai addini. Ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyabluga inda zil arshi ridwana. Ya darbatan min taqiyyin, wannan irin sara wata irin wuka ce da ake wurgi da ita, in aka iya seti aka yi wurgi za ta ciki abin da ake nema. To ya ɓoye cikin duhu, ya zo wucewa ya wurga mai a kai, ya fasa mai kai. Wai shine ake yaban wannan wurgin da ya yi da wuka. Min taqiyin fa, daga wani mai tsoron Allah. Wai kashe Aliyu tsoron Allah ne? Wannan aƙidar me fa'idanta dan Allah? Har dan Allah za ku yi mamaki dan an samu wasu mutane a arewacin Najeriya suna kashe-kashen mutane? Na rantse da Allah, wanda ya mamaki shi ya so, wallahi shi ya so. Na rantse da Allah, gina su aka yi tsawon karnoni da sunan salafiya, da sunan salafiya aka gina waɗannan mutanen, aka ce salafiya kenan, ku je ku siyo makami, ku siyo alburushi, ku je ku yi kaza, dukka kasukan kun san su, kuna da su, kuna ji. Amma dan rashin tsoron Allah mutane, wai tun da wane da wane ne, dole ba isa a faɗi ba. Ƙarya da yaudara, ƙarya da yaudara, da cin amanan ilimi, cin amanan ilimi. Wallahi in duk ƙasar nan za su taru akan cin amanan ilimi a wannan babin, sai dai su. Amma wallahi an san suwa suka gina mutanen, suwa suka gina su, suwa suka sa su siyo mukamin, suwa suka sa su je su kashe-kashen, duk da wannan aƙidar, tsinanniyar aƙida ta kawarij, baka la'ananniyar aƙida, ta zo ta kakkashe musulmi da sunan addini fa. Da ba sunan addini oho, amma da sunan addini. Ya darbatan min taqiyyin. An kashe Aliyu, an ji daɗi yanzu. An kashe ɗagutu, za a kafa shari'a tunda ya mutu. Wannan shine wato sufaha wa halamin, wani irin wawan mafarki. Irin wannan wawan mafarki, an kashe wani da wani shikenan, wawan mafarki. Dan an kashe gwamna Tinubu shikenan an gyara ƙasa? Mun kira shi wawan mafarkin. Ɓanna ko daga waye ta zo, ɓanna sunanta. Ka tsaya karewa kuma wallahi sai ka ji kunya, kowaye ka. Ka taimaki gaskiya kawai, ba mutane ba. A ce a kashe Adeshina, don an kashe waɗannan gwamnonin shi sai me? La'ananniyar huɗu ba ta kawarij, wai har za a samu wasu da sunan salafiya wai suna difa'i kanta. La'ananniyar huɗu ba irin wannan ta aƙidun khawarij, wai a samu wasu wai suna difa'i wai da sunan salafiya kuma ana kare ta. Kai, salafiya ta ji jiki a Najeriya wallahi. Muna neman ɗaukin malamai, muna neman ɗauki daga malamai su zo su taimaka. An jefa mu cikin wani irin ƙuƙumi, wani irin tarko, an kira shi salafiya. Malamai su shigo, suna nan da rai ai, su zo su taimaka a fanso a 'yanto salafiya a ƙasar nan. Halin da take ciki abin tausayi ne wallahi. Ban rabe maka ba, duk ƙasashen Laraba kakkaf na musulmi, ka je ka gaya musu wannan magana ɗaya za su gaya maka, hadda masu zamiya cikin salafiya za su ce duk wanda ya faɗi wannan mutumin ba salafi ba ne, kowaye shi, ba su masan ji. Amma muna an tsuke mu cikin wani yanki nan cikin arewacin Najeriya, ban ma da kudanci, kudanci ma sun fi mu wayewa. Don kudanci alhamdulillah za ka samu salafa mustaƙillai, ba sa bin waɗannan wani tarkacen ra'ayin wasu mutane, gaskiyar suke bi, kuma suna da sila da malamai na duniya suna fatawa. Amma mun nan arewacin Najeriya tsuke ma akwatin jahilci, an ba mu wani abu an ce shine salafiya, kuma an ce ku karɓa ku shiru, ku karɓa ku shiru da bakin ku. A mu ba za mu karɓa ba, ba ma so, ba ma so. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon fita daga ƙasan. Mun ga malamai ido da ido, mun ga salafiya tana tafiya da hijabinta har da niqabinta, masha Allah. Don haka ba yadda za a yi kuma mu dawo cikin irin wannan kukumi a ce wai mu karɓa. Ba za mu karɓa ba. Hausa muke faɗi, mun ce ba za mu karɓa ba, magana kenan. Wanda zai karɓa ya karɓa abin shi, ruwan shi.
Amma mun ce ba za mu karɓa ba, ko mun ce kada kowa ya karɓa, wannan ba da wasu salafiya ba ce.